Ilimi shine babban ƙalubale da mata suke samu wajen tafiyar da rayuwarsu, musamman abin da ya shafe su wajen haihuwa ko baya ko kafin nan da sauransu. So ina ƙarfafa mata gwiwa su dinga yawan magana, su dinga yawan tambaya, saboda wannan bambanci sai ga abu ɗan kaɗan ne, amma na kawai kaɗan san abu, kaɗan san shi a yanda ya kamata, ba ƙaramin wayar da kai yake yi ba. Ka nemi lafiyanka saboda lafiyan kanka, saboda lafiyan abin da zaka haifa shi ma ya fito a lafiya, kai ma kanka ku samu ku yi rayuwa mai inganci, mai kyau. Babu amfanin kunya a wajen neman lafiya. Dole ne ka fito ka faɗa in kana da damuwa. Kamar yadda aka ce lauyoyi ba a musu ƙarya, to ma'aikatan lafiya ma, likita ko kuma ungozoma, ba ƙarya, ki faɗi abin da ya faru, abin da kike ji da abin da kike gani.
Ba a musu ƙarya.
Ina kira da ma'aikatan lafiya kar su ga kawai kamar a asibiti ne kawai za su dinga ba mata shawara in sun gamu da su, ko a cikin gida ko a unguwa, su dinga yawan magana da mutane, ana ba shawarwari. Ko a kasuwa ne kika ga mace haihuwa, yin ciki da haihuwa abu ne that needs to be celebrated, abu ne wanda ya kamata irin in an ga mace ta yi, a ɗaukaka ta, a jinjina ta, a yi celebrating ta, a ce ta jajirce, lalle wannan mace ce. Muna buƙatar maza su ƙarfafa mana gwiwa, tunda dai bayan da za mu komai sai da su. Muna buƙatar haɗin kai su ma daga gare su, su dinga ƙarfafa mana gwiwa saboda lafiyanmu. Kuma idan muka samu lafiyar nan fa, abin juyawa yake, shine muke yi, muke kula da su, saboda mu ne muke nurturing society, mu ne muke building society, mu muke haifar da society, mu muke haifar da mutane. So muna buƙatar ƙarfin gwiwa daga maza su taimaka mana. Dole ne mu ƙarfafa wa mata gwiwa su ci gaba da neman ilimi da neman lafiyansu, saboda shi ne zai ba su daman haifarwa da kuma rene da tarairayan al'umman da za ta zo a gaba, kuma ta yi kyau, ta yi tarbiyyar al'umma, kuma har gaban ma ya zo ya yi kyau.
neman ilimi, da al'ummar ma gaba ɗaya.
Shawara na ɗaya da nake so in ba wa mata musamman shine ba su ba tsoro kuma ba kunya. Kunya lalle yana da kyau, amma ba kunya wajen neman ilimi. Babu kuma kunya wajen neman lafiyarsu.
musamman wajen Lafiyarsu, haka ne.
Yes, babu wannan kunya ɗin. Saboda haka idan an ce ma sai ka yi kunya wajen neman lafiya, ana neman cutanka ne.